Kawo na cewa dalilin fabara'u mimma qalu, Ali ibn Abi Talib ya ce ba tsiraici yayi ba, a'a, sharri suka yi na kashe ɗan uwansa. Allah ya ɗan uwan, aka ɗauko gawar aka nuna musu, aka raya shi. To shi ne Ibn Hajar ya ce ma fi sahihi aula. Eh, ai abin da yake cikin Buhari shine aula da a faɗa, duk da shi wannan isnadi ne zai yi ce, amma wannan ba Buhari ba ne. Me a cikin Bukhari? Shine mutum ne Annabi Musa mai kunya. Bani Isra'ila suka ce, a wannan kunya ta sace yawa, duk yadda aka ne yana da wata matsala ne a al'aurarsa. Shi ne wani ce kuna da gaskiya, ya kamata ku sanya al'aurar nan take. Ya sa dutse ya gudan mai da kayan zigidir, ya taho cikin Bani Isra'ila, yara da manya suna kallon sa tsirara, maza da mata tsirara suna. Ya saba da malamai na hadisi gaba da shi nesa ba kusa ba. Waje a bilafzin allazi lam yutabi'u alayhi ahadun, ya zo da lafazin da ba wanda ya yi mutaba'arsa a kai, bai samu mutaba'a ta kowa ba a malaman duniya kaf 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 kaf. Ba malami ɗaya da ya taɓa jin wannan riwaya ta Ibn Mas'ud ya ce da Zaidun Sabit mutum ne shi yana tsatsan kafiri, yana tsatsan kafiri. Eh, Tirmidhi shi ya zo da ita, ya ƙara duk malaman nan. Ibn Hajar, Tirmidhi nan da ya wato magana kuma ƙarya ce, ba sahihiya ba ce, ƙarya ce. Ya ce ita ce aula a nan, ba Bukhari ba ne aula, eh, nan ba Muslim ba ne aula, ba ma fi sahihi ba ne aula, ma fi da'ifi ne aula, ma fi mawdu'i ma. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ya mana sutura. Fa min az-zulmi al-manquti an yarmi Ibn Hajar, أن يرمي ابن حجر باللفظ المتفق عليه بين المحدثين ليحكم على ابن مسعود رضي الله عنه بما يعلم العسقلاني جيدا أنه لم يقله. Da haka ya jama'a, yana daga zalunci wannan abu da Ibn Hajar ya yi wa Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud, ya ɗauki lafazin da shi ya san aka san aka tabbatar ya faɗa a mimbari, ya wurgi da shi, ya ɗauko lafazin da bai faɗa ba, ya ƙaƙaba masa, ya shahara shi, domin littafinsa ya shahara, littafinsa ya shahara. Dan da adadin wanda ya karanta wannan magana, Allah ya yi yawa da su, kuma ya dar mutane malamai da wannan littafi ya jawo. Yanzu ana nan wannan magana ta tafi, al'ummar musulmi sun bin kai Abdullahi bin Mas'ud ya zagi Zaid bin Sabit saboda yana son ya cusa wa al'umma cewa shi dai Abdullahi bin Mas'ud na akwai ciwon hasada a kirjinsa. Wannan
Nana Amina.
Allah ya gaba na Amina Ummul Islam, ya mata albarka, ya mana albarka da albarkar Nana Amina. Ayi Allah hayatan tayyibatan mubarakatan ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ɗayyaba. Ya jama'ar annabi, da fata na biye da ni. Ibn Hajar shi da kansa ya san Sayyiduna Abdullahi ibn Mas'ud bai faɗi maganar nan ba. Tabbas ya sani. Zan kawo dalilai na. Li'iddati asbab, dalilai da yawa. Al-awwal, dalili na ɗaya, mukhalafatu man taqaddama dhikruhu min al-muhaddithin. A matsayinsa na hafiz, ba zai ba ni jahili in ga wannan riwaya shi bai gansa ba. Ya zama bai san cewa wannan riwaya ta Tirmidhi ta saba da ta cikin ummahatu duka. Shi kaɗai ya rawace ta, ba wani marwaci da ya rawaito ta bayansa. Ibn Hajar ya jahilci wannan? Bai jahilce ta ba, ya sani. Dalili na biyu, قول الترمذي عن ابن شهاب أنه قال: بلغني أنه Kariya zalika min maqalati Abdullah bin Mas'ud rijalun min afadil sahaba. Wannan jumla da ya faɗa wanda muka karanta cewa Ibn Shihab ya ce lallai labari ya iske mun cewa manyan sahabbai sun ƙi wannan magana da Abdullahi bin Mas'ud ya yi ta. To ya jama'a, hada alladhi qala Tirmidhi Bukhari bin ma ajma'u alayhi. Wannan ita ma Ibn Hajar ya kamata ya fahimta, kuma ya tabbata ya fahimta, sai dai wata fahimta ba ta dace da ra'ayinsa bai take ta cewa wasu daga afafin sahaba sun Musa wa Abdullahi bin Mas'ud. Ina hankalin Ibn Hajar ya tafi kan riwayoyin da suka zo rututu ana samu kulluhum ko kullahum qad wafaqa Ibn Mas'ud ala kalami huɗu da ya bisa bai gaba ɗaya sun mara masa kai, ba ɗaya da ya ce masa ba. Haka Shaqiqu ɗan Salama ya ce na shiga cikin su sahu sahu dan in ci me za su ce. Ya ce falam asma ahadan ya ruddu maqala, ban ji ɗaya ya musa. Mutum ta zo ta kai rututu har Bukhari ta ba sahabi ɗaya da ya musawa wannan kuɗi ba daga farkon ta har ƙarshe. Sai ga shi kuma ya ciro ta wani littafi can da wani sinari can cewa sahabbai an manya sun Musa, inda ba dan yana sana ba kamar da na faɗa, inda ilimi ne sa shi sai ɗauko waccan magana ta ce ba wanda ya musa ya daidaita ta da wannan. Duk da ya yi ƙoƙarin hakan, amma wata dabara yi wadda za ta jawo lokaci da yawa, fa'idar ta kaɗan ce, amma shirme ne ya shirme ne. Mun samu lokaci na ƙare da zan mutu kan muhimman zantattuka da fata ana gane wannan. A dai gurguje, kun ji da kunnen ku, sahabbai gaba ɗaya ba da ya sa ba da ya musa Ibn Mas'ud. Yau ga shi muna ji ta wata hanyar an samu manyan sahabbai sun Musa. Wannan bai nuna wa Ibn Hajar ƙarya ne wannan hadisi ta yi saba da ijma'in muhaddisai. Da farko ga ƙari a ciki wanda da alwari ba ya ce yana tsatsan kafiri ba inda an je ƙarshe ya ce manyan sahabbai sun Musa. Duk riwayoyi sun ce sahabbai ba da ya musa. Zai jahilci wannan? Ya jama'a, bal al-Bukhari fi raqam 5000, a cikin hadisi na 5000 a Bukhari, cewa Shaqiqu ɗan Salama ce jalastu fil illati astami'u ila ashabin nabi wa ma sami'tu ahadan minhum yaqulu ghayra ma qala Mas'ud. Yana cikin Bukhari lafazan cewa ya zauna a halka bai ji wanda cikin sahabbai yana raddin magana. Wannan shine dalili na biyu. Na uku, tafriqatul Asqalani bayna bidayatil hadisi wa bayna nihayati. Wani abu yake nuna yana sani mun istishhadin raba hadisi ne biyu, bai kawo shi a jere ba, ya ɗau ɓarayi ɗaya ya faɗe shi, ya kawo ta jumla mai yawa tsakanin ya ƙarshe ya kawo ɗaya ƙarshen hadisi, ya biya wata buƙata daban da wancan, ya biya wata buƙata daban da wannan. Na marhaba amma ya sa Allah ya ba shi da lafiya kuma في خدمة الله طويلة في صحة وعافية ونكال الصابر. To daga Ɗorayi ne, Allah ya kai gaba, Allah ya raya. Ya jama'a, ana ji kuma a jiya. فقال ce kashe قال ابن مسعود صرف وكتابة المصحف. Sarfu inda ya ɗauko jumla kenan, inda ɓangaren da ya ba da shi hatta qala ma akhrajahu Tirmidhi, zuwa lafazin da na karanta mana yanzu, zuwa wancan wallahi laqad aslamtu wa innahu la fi sulbi rajulin kafir. Wallahi na musulunta, Zaidu yana cikin tsatsan kafir. Sai kuma kura wanda kun ga bai haɗa hadisi zuwa ƙarshe ba, bai dire ba, ya raba shi biyu ne, sai jona wata magana wa rajul Abi Dawud, ba tare da ishara cewa hadisi bai cika ba. A'a, hadisi ya cika nan, A yadda ya nuna, amma yana sanar da cikawa ya ɗau ɗaya ɓangaren ya kai can ƙarshe, yana son ya kaɗa hankali ya biya wata buƙata. Sai jona wa ibn Abi Dawuda min tariqi Umayr, ya kora zance. Bayan dogon zance sai ce wa qad akhraja Tirmidhi fi akhir hadith al-mazkuri an Ibn Shihab. Sai ko yake ƙara sa Tirmidhi wancan hadisi da ya faru da kamata ya gama shi a can. Musamman ku ɗauko ku duba gun, za ku ga ba wata buƙatar da ta sa ya raba hadisin biyu, sai dai tasa ta kansa. Siyaƙin zai yiwu ya haɗe hadisin.